Danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kodayaushe da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, kuna tare da Hausa Program TV, inda a yau za mu kawo muku yadda za ku sayi 1 gig data akan kuɗi ₦200 a layukan ku na MTN da Airtel. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ku shiga ku danna star, ga masu Airtel kenan za su iya su danna *141*241#, sai su danna kira. Yawwa, ga shi kamar yadda kuke gani, idan mutum yana buƙatar mata 100, ga shi nan MB guda 200, idan ta 200 ce, ga ta nan 1 gig, idan ta 500 ce 2 gig. To haka abin yake, ya danganta da yadda kake buƙata. To amma muna za mu yi amfani da na biyu, ma'ana 1 gig. Sannan kowace ga yanayin expire ɗinta, inda wacce muke so mu siya 1 gig za ta expire 7 days. So ƙarshen ta 500 2 gig za ta expire 14 days. To haka dai abin yake. Bari mu sa, sai mu danna 2. Yawa, to na abin da suke nuna muku shine suna muku bayani shin yayin da wannan datar da kake so ka siya ta ƙare, shin ya kake so abin ya kasance? Shi ne suka ce na farko za ka iya ci gaba da yin browsing, ma'ana da kuɗi airtime za su ke ɗiba maimakon data idan data ta ƙare. Na biyu kuma shine stop my data, ma'ana za su tsayar ma da datan ka, misali ko da da kuɗi a wayarka, inda ka shiga browsing to bai taɓa yi ba. To shi ne sai ka zaɓi na biyu. Yawa, to ga shi nan ya successfully 200 1 gig. So ga shi nan dai yadda za ku yi 1 gig data. Shi ne ga yadda za ku duba balance ɗinku na data. Bari mu duba balance ɗin. To ga shi nan dai kamar yadda kuke gani dai. To haka za ku bi ku sai data ta Airtel kan farashi mai sauƙi. Sannan kada a manta, code ɗin da ake sawa shine *141*241#. Yawa, yanzu ga shi kamar yadda kuke gani, mun tambayi balance, ga datan mu ta zo guda 1024 MB kenan. So sai kuma abu na gaba shine MTN. Shi ne MTN, idan kuna so ku sai datar sa MTN, za ku danna *131*65, sai ku danna kira, sai ku danna kira. To kada a manta, *131*65#. To shi ma gashi nan dai, shi ma kamar dai wancan dai, gashi nan sanar muku. Gashi nan su data 250 kwana 3 ₦100, saɓanin ta Airtel da suka ce data 200 ita kwana ɗaya sannan ₦100. Sannan ga na biyu nan, 1 gig weekly plan, sati ɗaya kenan, shi kuma kuɗinsa ₦200. To shi ma za mu ɗauki na biyu kenan. Amma idan mutum yana buƙatar ko na 100n ko na sama da 100n, gashi nan 4 gig 1000, ya danganta da wanda mutum ke yi wannan. Amma mu nan za mu na muku, za mu yi sample ne, za mu nuna, za mu ɗauki na biyu domin ku ga yadda ake siya. To sai mutum ya zaɓi na biyu. To mun yi jinkiri har time out ɗin ya yi. To bari mu ƙara komawa. Shi ne kamar yadda na faɗa, *131*65#. Yawa. Da zarar mutum ya danna wannan code ɗin, matuƙar bai ɗan yi sauri ba, time out ɗin ne, to zai fitar da shi. To sai muka ce za mu zaɓi na biyu. Kamar da kuke gani, to ga nan sai mu zaɓi na ɗaya, proceed. To su ma ga wannan shaɗin da suke nuna muku. Sai kuma su abin da suke nuna a nan shine game da auto renew. In ka zaɓi na farko ka ce yes, to da zarar sati ɗin ya yi ka data ta isa, to da inda kuɗi a account ɗinka, to za a kwashi 200 a ƙara siya ma wata. Shi ne auto renew. Gashi nan kuma sai na biyu, no, ma'ana ko da data ta ƙare ba ka buƙatar sake wannan ɗinka, sai lokacin da ka ga dama ka buƙaci ka siya sai ka siya.
Za ka za mu zaɓi 2. To ga shi nan, activation of welcome back 1 gig data plan was successful and expire on activation. To haka za ku wannan. Kama bari mu tambayi balance ɗinta mu gani. Balance sai bashi wannan *131*4# shi ne tambayar balance ɗin. To ita ma bari mu gani. To yan uwa, haka za ku boko na siyan data mai sauƙi sakamakon yanayin da ake cikin yanzu, data da yawanci ta ɗan yi tsada ba laifi. Sannan ga wani bat da aka sa wanda ko da yaushe za ku ke ganin data ba ta yawan yi muku auki. To da abubuwan ne na ƙasan namu sai a hankali. To ga shi nan dai da sai mun tambayi balance ɗauki na fita *131*4#. To ga shi nan kamar yadda kuke gani, to data 1048. To da yake nan akwai ragowar data, to shi yasa za ku ga data 1048. So sun haɗe da wannan data, sun haɗe datar da take ciki kenan. So sannan kuma wani ƙarin haske da zan bawa game da masu MTN, da yake ba kowane layi ne yake ba. Idan har mutum yana so ya mori wannan datar, to idan har kana da layi, idan kana da layin MTN wanda ya yi wata baka taɓa sa shi a waya ba, yi wata ɗaya a ajiye, to ka ɗauko shi a gwada, insha Allah zai yi. Ina fata.